Wanda ta ce Ubangiji Allah ya saka da mafificin alkhairi, ya sa a mizanin hasanata ranar gobe kiyama, amin ya hayya qayyum. Malama, tambayar da nake son ƙarin bayani akan tambaya, mace ce tana ɗauke da ciki wata 6, tana fama da ulcer, kuma duk bayan awa 2 sai ta ci abinci. Ta ɗauko mana a ci ciki. Sannan tana da ciwon shuga, subhanallah, ba ta iya yin azumi. Shine nake tambaya, za ta sha azumin ta rama daga baya ko kuma ciyarwa za ta yi? Na gode, tashi lafiya, Allah ya kai ki gida cikin aminci, amin wa iyyaki, kuma Allah ya ƙara miki da mu baki ɗaya lafiya. Ya ƴan uwana mata, mas'alar mai ciki da shan azumi, ina ganin ya kamata a irin wannan lokacin da malamai biyu suke kai mana tunatarwa ya ci mun wuce wannan wurin. Ƙiyasin mai ciki akan mara lafiya ya fi ƙarfi akan ƙiyasinta akan wani abu daban. Na'am, akwai maganar cewa mai ciki idan ta sha azumi za ta ciyar ne idan ya zamanto ta sha saboda wani nau'i na cutarwa da zai iya samun abin da yake cikin cikinta. Amma magana ta tsakani da Allah, kuma cikin hujja da malamai suke faɗa, fita daga saɓani ya fi shigarsa. Haka ne ko ba haka ba? Idan an samu saɓanin fahimta, in faɗa cikin wannan saɓanin ya fi idan ina da wata hanya da zan kauce wannan saɓanin ma kar ma in shiga cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikumus siyam, ya farlanta muku azumi, ya wajabta muku yin azumi. Sai kawo wasu uzurori waɗanda aka ba da rukhsa da cewa mutum zai iya ajiye wannan azumi, ko uzurin wata, ko rashin lafiya, ko yanayi na tafiya. Idan wannan ya auku, za ki iya ajiye azumi, bayan nan sai ki zo ki rama. Don Allah, a nan cikin waɗannan uzurorin wanne ne mai ciki tafi kama da shi? Mara lafiya. Yanayin da kike ciki ai ba yanayi ba ne ba da yake tare da ke jiddidin wala hairan a haka za ki kasance har ƙarshen rayuwarki. Ta haka Allah ya sauke ki lafiya, kin samu kanki, ki rama azumin da yake kanki ya fi karki ya haramta wa kanki wallahi ladan azumin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci wata rana za a nesanta fuskarsa daga wuta tsawon tafiyar shekara 70. Ki zauna kawai ki miƙe kafa a falo ki ba almajiri abinci ki ce wai shi kenan dai. Anya in an ɗora ki akan marasa lafiya, ke rashin lafiyar ki mai gushewa ce. Mara lafiyan da ake cewa a ci da ma shine mara lafiyan da likitoci suka yi ittifaki, amintacin likitoci, cewa wannan rashin lafiya an yanke tsammani, ba a sa ran warkewa. In yayi azumi zai cutu cutuwa mai yawa, ciwon zai ƙaru, ko zai ƙi warkewa, ko zai galabaita, ko zai shiga halin ha'ula'i ko ni yasu kuma ya rasa inda kansa yake. To a nan gurin sai aka ce a ciyar. Akwai wani ɗaya daga cikin yanayin nan da kike ci. Ta haka mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu fita daga abin da yake na saɓani. Akwai wata da ta taɓa wannan tambayar, ina jin shekara 2 ko 3, ta kira ni kamar abin kirki. Gashi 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 gashi, sai na ce eh, ki haƙuri ki rama, don Allah ya sauke ki lafiya, ko so ɗaya kike ramawa a sati ɗaya kafin azumi ya dawo kin ci ƙarfin abinci ko kin gama. To amma ai na ji malam Allah ya ji ƙarai kamar ya yi fatawa da cewa ce to ba tambaya kika kira yi ba. In kin ɗauki fatawar malam, ina jin dai bari ɗan miki rashin kara, ai baki fi ni son malam ba, ko ba gaskiya ba. Malam ya yi fatawa da abin da yake a daidai wannan lokacin, abin da ya bayyana a gare shi, abin da ya yi imani da cewa shi gaskiya ne. Lokacin da mutum yake yin fatawa, muna kyautata wa malaman mu zaton cewa suna yi ne tsakaninsu da Allah, kuma wannan tsakani da Allah shi zai fishe su. Sanda kika zo bi ke kika bi saboda san rai, ki gaya mun ta ina za ki fita? Babu. Kuma dama ta kan ka'idar ijtihadi ce, za ka yi ijtihadi, in ka dace da daidai ka samu lada biyu, in ka dace da kuskure kuma ka yi tsakaninka da Allah bisa wajen ta bayyana gare ka samu lada ɗaya. Amma kai san da ka zamo tatabbu'ur rukhas kake yi, bin sauƙi kike yi, ki tambayi wancan malamin ki aje, ki tambayi wancan ki aje, ki rubuta takarda can, wai so kike sai an faɗi abin da ya dace da san ranki sannan za ki ɗauka. To dama ba hukunci kike nema ba, ra'ayinki kike neman point ɗin da zai kare miki shi. Haka mu ji tsoron Allah, mu kamanta gwargwadon hali. A yanzu dai galibin malaman mu fatawar da suke shine ramuwa akan wannan matsalar.
Na kira babanmu Dr. Bashir, Allah ya kara masa lafiya. Na kira babanmu Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo. Na kira babanmu Professor Mansur Sokoto, dukkansu akan wannan matsalar. Wallahi al'azim abin da suke fitawa akan shi shine ramuwa. Haka ki ji tsoron Allah, ki fitar da kanki daga rudani. Allah ya sa mu dace.